Nan da shekara 3 fa masu zuwa za ki samu cikin da za ki haifa mana yaya.
Duk wani maganin da kike buƙata na gama rubuta shi a ciki, za ki tsaya ki ishan da surutu.
Nan fa ba gidan biki ba ne za ku zo ku tawo mutane hayaniya, kuna ta hayaniya, asibiti fa kuka zo. Guri ne na marar lafiya.
Kace matarka ce.
Sosai ma kuwa.
Kai ku dalilin me ya sanya kake so ka zubar da cikin da Allah ya baku kyautarsa?
Da Dr. Yabo kuka samu, da ya daɗe da ɗaura ku akan hanya.
Cikin naki ya kai wata nawa ne?
Wata 2 ne a lissafi na.
Tashi je ki kwanta.
Yanzu Zainab, har yanzu baki haƙura ba?
Ayuba, ba fa zan zauna ba a wannan lokacin. Saboda Allah yana gani ina son haihuwa, amma kirikiri ina ji ina gani haka ka dinga zubar min da ciki. Ga irin abubuwan da nake gaya maka nan yanzu ya zo. Inda ma a ce muna da ɗakuna guda ɗaya ne da sai in haƙura in zauna. Kuma ko ba haka ba ma aure ba zai taɓa yiwuwa da cutarwa ba. Saboda haka ina maka addu'an samun mace da tafi ni. In ka shirya sai ka kai min takarda ta gida.
Ya dai doctor, na ga kamar akwai damuwa a tattare da matan nan.
Aikin san ɗan da yake cikinta ya jima da rasuwa, don haka dole sai an indosin ɗinta zan a san yadda za a cece ta. Ni Farida, tun da so nake son in tambaye ki wai ya ake cikin, na ga sai wani sheƙi kike kina da washewa.
Doctor, ana wata magana kana kawo wata. Ka bari daga baya ma wannan magana. Ni fushi ma nake yi da kai bayan jiya ka tafi ka bar ni baka sanar da ni ba.
Fushi. Kin ga iyo take. Yanzu dai mu bari mu gama da wannan matsalar, amma dai abin da nake so da ke ki sa a ranki. Ni fa dalili ne mai ƙarfi yake sanyawa nake barin kike kwana a wajen nan. To shi yasa duk lokacin da aka ce za a yi operation ake tattara hankali waje guda.
A Hajiya, gaskiya ya kamata ki sa ido akan Ibrana. Domin jiya wani abokinsa ya zo ya gamin ya shiga ƙungiyar nan na 'yan shaye-shaye.
Gaskiya Alhaji bana so kana ɗaukan jita-jita akan yaran. Yaran suna iyaka ƙoƙarin su akan karatunsu kuma ba sa zuwa ƙasa da na uku. Don Allah Alhaji ka daina ɗaukan ziga akan yaran nan.
Fadila, wani irin kwalliya ne wannan? Sai wani kamshi yake tashi kamar zaki je gidan biki?
Dadi ba fa turare ba ne ba, bana so in fita.
Don Allah rufe min baki.
Don Allah Alhaji, don Allah ka ƙyale ta. Yau budurwa an bata yi kanshin turare ba sai yaushe. I tafiya ki da Allah, wuce ki tafiya ki.
Me yasa duk lokacin da nake ma yaran nan faɗa sai ki ƙoƙarin hanawa? Me dalilin haka?
Don Allah Alhaji ka wuce ka tafi ka kai ta kata makara, ka aiki direba. A da lafiya, ni zan shiga cikin in yi bacci.
To naji yana da kyau.
Makama za ka kai.
To, nawa za ki biya?
Nawa zan baka?
300 ki bani.
Mu je.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ƙawata, kin ƙaraso?
Na ƙaraso.
Subhanallah Allah.
Wai Zara lafiya me ya faru yau na gaba ki je aiki ba?
Yau ina evening duty ne.
To gaya min ya aka yi?
Ƙawata na shiga damuwa. Zuciyata san bata min adalci ba. Ta tsunduma min son wanda ma bai san ma tana yi ba. Abin da ke tayar min da hankali kenan.
Lalle ƙawata kin haru. Irin wa'annan zantuka haka sai ka ce kina karatun littafi? To gaya min, wa ya sace miki zuciyarki?
Dr. Bukar.
Dr. Bukar, ba dai na asibitin ku wannan kike bani labarin abin da matar shi ke masa a gaban ku ba.
Shi dai Malika.
Kin ga dalilin damuwar tawa kenan. Da farko na yi tsammanin tsokana zuciyata ke min, amma daga baya sai na tabbatar da abun haka ne. Ina son Dr. Bukar Malika, domin na shirya fuskantar komai akan sansa. Allah ki gaya min ya zan yi ƙawata.
Abin ne da ruɗarwa, amma dai ba ni labarinsa da matarsa.
Kamar dai yadda na samu labarin Dr. Bukar. Sun haɗu ne da DJ a wajen aiki tsawon shekaru 17 ana canja musu asibitoci tare. Duk inda aka mai transfer, DJ sai ta duk yanda za ta yi a mai da ita inda mijinta yake. Tun yana mata faɗa har ya gaji ya sa mata ido. Wai ita hakan tana katange shi da ganin wasu matan. Tsawon wannan lokaci DJ bata bar shi yayi soyayya da wata ba. Kin ga damuwar tawa kenan. Wannan shine ke tayar min da hankali da sanyaya min gwiwa idan na tuna.
Lalle duk wanda ta ji labarin Dr. Bukar za ta so a ce ita ma ta mallake shi. Amma idan aka koma ɓangaren matarsa sai dai
Sai me dan Allah ƙawata ci gaba da bayani.
Sai ki haƙura. Amma ko dan mu nuna mata namiji mijin mace huɗu ne, insha Allahu za da sai kin aure dakta.
To da Allah gaya min, gaya min ya za a yi da Allah gaya min.
Yes? Who is? Ah, Fadila? Ke ce? Ƙarso mana. Kin san yau ina da lectures, kuma wallahi ban yi tsammanin zuwan ki yau ba. Zauna mana. Dan zauna.
Akwai matsala, Habib.
Matsala? Wani irin matsala? Kin ga barin cire kayana in sanya marasa nauyi.
Kaga malam, kaka wani cire kayanka, ina maka magana ka ce ka wani cire kayanka, zauna mi magana da kai.
Lafiya masoyiyata?
Ciki ne da ni.
Ci me?
Ciki.
Ciki? Ta yaya aka yi haka ta faru? Wa ya gaya miki kina da ciki?
Jiya ina kallon wani fim. Sai wata mata take wa likita bayani yake tambayan ta cewa yaushe rabonta da ganin al'adarta. Ta ce mai wata 2. Kuma
Ina jinki, ina jinki, ci gaba da bayani.
Sannan ta ce tana jin tashin zuciya kuma ta yi fari sosai. Kuma
Kuma me, kuma me, me?
Kuma duka abin da ta faɗa ni ma haka nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni yanzu idan babana ya ji wannan labarin, na rantse da Allah na shiga uku. Akwai matsala. Wallahi akwai matsala.
Au, babanka kake tsoro kaɗai ya ji wannan maganan? To ni idan babana ya ji sai ya kusan kashe ni.
To, shikenan na gane, na gane. Yanzu ya za a yi, ya za a yi, Fadila? Ya za a yi?
Ni ma ban sani ba.
Au, to shikenan ba matsala, na san yadda za a yi. Ina barin kira, kin san ina da yayata tana aiki a asibiti, barin kira wayarta sai mu ga yadda za a yi ko?
Shekara ki nawa rabanki da haihuwa?
Shekara ta 5.
Kin taɓa yin tsarin iyali ne?
Eh, na yi na shekara 2. Daga lokacin da nake buƙatar haifuwa sai ya tsaya.
Wannan plan ɗin da kika yi shine hana ki haihuwa.
Mijina yana buƙatar haihuwa ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
A zan rubuta miki magunguna. Zara.
Na?
Ina son ganin ki.
To.
Zan rubuta miki magungunan da za su taimaka miki. Zara, kin kammala shan magunguna, al'adarki za ta dawo. Kuma za ki dawo in ɗora ki akan waɗansu magunguna.
Zara, kin kawo fayilluka baki ce komai ba. Za ki fita.
Files ɗin da jiya ka ce a fito maka da su ne.
To. Zara.
Na'am.
Me yasa yake ke ɓoye waɗansu abubuwa da yake cikin zuciyarki ne?
Ni ɗin, dakta?
Ke ɗin. Ko biki san cewa na gano ke ce wadda kike turo min text message na gaisuwa kullum da safiya ba?
Na san ka san da hakan tuntuni. Kuma
To abin da za a yi, yanzu ina da patients da yawa da suke jira na, kuma ina da magana da muke so mu yi da ke. Saboda haka ki shirya duk abubuwan kalaman da za ki kare kanki da su. Kin gane? To saboda haka yanzu kin fita ki tura mu patient da yake kan layi gaba.
To, na gode.
No. Zara Muhammad ko?
Eh.
Wallahi Sister Zara, kina wahalar da kanki. Ta yi ta gama. Da alama.
Yauwa sista, daman ku ina son yin wata magana da ke.
Okay.
Kamar akwai wani abu da ke ɓoye min tsakaninki da Dr. Yabo. Tuntun na lura da haka.
Haka ne. Dr. Yabo mun jima muna soyayya da shi. Ina ɓoyewa ne saboda munafukan gidan nan. Kin san na jima ban yi aure ba. Shi yasa nake ɓoɓɓoyewa. Saboda sun saba shiga su shiga su fita a fasa.
Wai kina nufin aure za ku yi da Dr. Yabo?
Ƙwarai kuwa aure za mu yi. Ni ma ina so in yi aure kamar yadda sauran mata suke aure su zauna a gidansu. Shi yasa wannan karan na yi maganin munafukai, na yi shiru. Sai lokacin auren ya bayyana sai kowa ya sani.
Amma ya aka yi ban gano haka mutuntuni?
Ha. Hello? Yawwa kun ƙaraso? Ok, to ku shigo daga ciki. Aha, gani nan.
Baƙi kika yi kenan.
Baƙi nan ina zuwa.
Kai? Ko kuna nufin yanzu ko zo asibitin nan da ranan nan?
A'a.
Habib, lafiya na ganka a haka?
A normal, lafiya kalau. Kin gane, budurwata ce Farida. Ko za mu iya shiga daga ɗan ciki? Akwai matsala ne, anti?
Ku ƙaraso, ku ƙaraso. Ƙaraso. Yaya aka yi? Ina jin ka.
Kin gane, wannan budurwata ce. Tana ɗan zuwa waje na hakan nan dai. Kawai sai ta zo ta ce na yi mata ciki.
Ciki? Kana nufin wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinyar ka lalata ta kenan? Habib, me yasa baka gudun abun magana ne, Habib?
Ki haƙuri anti, ya riga ya faru. Kuma wannan abin ba laifina ba ne ni kaɗai. Ita ma da laifinta, tana so. Kuma kin san sharrin shaiɗan da in ya faɗo ba yadda za a yi.
Ba wani shaiɗan. Kawai iskanci dai da lalaci shi ka sanya a cikin zuciyarka. Shi yasa kwata-kwata dube ka nawa kake, Habib. Ke kuma sakarya, dibe ki karamar yarinya da ke ko secondary school baki kare ba, amma har kin iya bin saurayi ɗakin shi ki je a miki ciki, yanzu wa gari ya waya.
Anti, ki yi haƙuri, wallahi tsautsayi ne.
Na ce kar ku ƙara kira min tsautsayi ko sheɗan, kar ku ƙara kira min iskanci dai kawai da lalaci.
Kin ga anti, mu fa ba mun zo wajen nan fa ki dinga yi mana faɗa ba ne. Ba mun zo wajen nan ki mana faɗa ba ne ko ki mana nasiha ko faɗa ko wa'azi. Mun zo ne don ki taimaka mana, idan ba za ki taimaka mana ba sai mu kama hanyar mu mi gaba.
Au, haka za ka gaya mun?
A'a, dan ya san cikin ba a jikin shi ba ne ba shi yasa zai ce haka. Dan Allah ki taimaka min, idan iyayena suka ji wannan maganar na shiga uku.
Ka zo da mota?
Eh, mota na zo.
Ka san private hospital ɗin da nake aiki a can na Dr. Yabo?
Na sani. Ko ba inda aka kwantar da baba ba kwanaki.
Can. Ka je can ku jira. Domin doktan baya tashi a nan sai ƙarfe 2. Sai na tashi zan je can.
Dan Allah zai zube ba tare da kowa ya gane ba.
Kar ki damu, na san yadda zan yi. Zan muku ƙoƙari. Zan koma.
Na gode.
Salamu alaikum. Malam Idi, baka ganta ba? Dan Allah ka koma ka dudduba har ciki ko ka tambayi malaman su waɗanda ba su tafi ba. To.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yaya jikin nata? Bata farka ba har yanzu?
Eh, bata farka ba. Doctor, akwai matsala fa. Ƙarfe 4 kenan da kusan minti 20. Na san yanzu haka ana nan ana neman ta a gida.
Kada ka samu damuwa. A nemi lafiyarta shine abin buƙata tukuna. Kuma da zarar ta farka, to in Allah da za mu sami yadda muke so. Saboda in ka kula yarinyar wato ta zubar da jini da yawa ne. So ni zan tafi gida in dan huta. Don haka akwai sister za ta zo, za kuma ta ba ku kulawa ta musamman.
Okay. Okay.
Amma ko da kafin ta zo kaga yarinyar ta farka, to duk nasin da kaga tana aiki sai kai mata magana sai ta rubuta muku takardar sallama.
Okay. Amma doctor, ba fa na san a gane.
Allah ya sauke. Kwantar da hankalinka, babu wanda zai gane. Kwantar da hankalinka.
To doctor. Na gode.
Kin ga abin da nake ga miki kenan tun farko, Zainab. A ce yarinya za a tashi a makaranta a neme ta ko ina ba a ganta ba. Ya? Saboda tsaban sakacinki.
Dan Allah Alhaji ba faɗa ya kamata ka yi ba, ka bari idan aka ga yarinyar nan komai ma sai ka yi akai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji barka da yau.
Ina gajiya.
Ya Alhaji.
Yaya?
Wallahi Alhaji na duba ko ina ban ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah na shiga uku.
Je ka waje ka je ka jira ni ina zuwa.
Ina Fadila ta shiga ne?
Jira ni a wajen na zuwa.
Ina yarinyar nan ta shiga? Na shiga uku.
Hello? Ya, principal. Eh, Alhaji Buba ne. Mahaifin Fadila Buba. Okay. Wallahi an duba ba a ganta ba. Kana makaranta ne? Okay, to shikenan. Okay, to ga nan zuwa. Ga nan zuwa don Allah.
Alhaji ni ma zan bi ka, ba zan zauna ba, zan bi ka.
Bayan mun yi wa da kuɗin nan, na tuntuɓi master ɗinsu. Ko ya ga yarinya yau a makaranta? Sai ya ce, ai shi rabon da ya ganta a makaranta yau kusan sati guda kenan.
Ina Fadila? Ai wannan zancen banza ne, kullum sai yarinyar nan ta zo makaranta.
Wannan haka yake. Domin ni ne na sauke ta da kaina a makaranta. Sai da na ga ta doshi shiga gate ɗin makaranta kafin nan na kama hanya na tafi.
Alhaji ba za mu yi ƙoƙari ba, amma Malam Zakari yi musu bayani.
Gaskiya ne abin da Faransa ya faɗa. Fadila yau ta kusan sati bata zo makaranta ba. Idan na tambaye ta sai ta ce wani abu yana damunta. Daman yau nake niyyar zuwa sanarwa da yallaɓai kuma sai gashi.
Kai. Yau fa ni ne na kai ta makaranta. A kofan gate na ajiye ta. Lokacin ɗalibai suna shiga makaranta kafin nan na juya na tafi.
Alhaji, kwanakin baya mun samu irin wannan shigen wannan kes ɗin da muka tsananta bincike sai muka ga yarinyar idan Direban gidansa ya ajiye ta. Da ta ga ya tafi sai ta haye wata mota su tafi. Ashe samari ke ɗaukanta. Mun zaton Fadila.
Dakata malam, kar ka ƙara ba da irin wannan misalin akan 'yata. Har nawa Fadilan take?
To yanzu principal, don Allah ya za a yi.
Anti! Anti!
Lafiya Habib?
Gaskiya ni na gaji. Gaskiya ni na gaji. Yarinyar nan tun safe fa ta kwanta fa take bacci ba, bata farka ba. Gaskiya gaskiya ni tafiya zan yi bata wallahi.
To Habib, ya kake so ai ka gaji kamar ya?
Tun safe fa ban ci abinci ba anti. Tun safe ban ci abinci ba.
Sai dai idan zaka sanarwa da iyayenta halin ta san su san halin da take ciki.
Eh?
Eh, in ba haka ba to ina zaka? Wallahi babu inda zaka ka bar mana wannan bala'i. Ba zai yiwu ba.
Haba anti. Dan Allah ki tausaya min mana.
Mu je in ga halin da take ciki. Yaushe jini ya fara zuba a jikinta Habib?
Ban sani ba anti, na fita.
Jini ya balle mata, mun shiga uku. Jinin jikinta ya ƙare.
Eh?
Jinin jikinta ya ƙare Habib. Muna cikin tashin hankali.
Ki wani abu mana anti?
Me zan iya yi Habib? Ta mutu.
Ta mutu?
Ta mutu.
Wa alaikum salam.
Habib wayarsa a kashe, kuma ni ban san inda ya tafi ba.
Abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki ga nan zuwa yanzu nan.
Dokta ta mutu.
Hajiya Zainab, har yanzu baki bar kukan nan ba?
Duniyan guda nawa take? Wannan wace iriyar rayuwa ce?
Duniya? Duniyan da kike ciki ne.
Ai kowa san ni na kawo ku, kuma kowa ya san a nan nake aiki. Dole idan ka gudu, dole ni za a kama.